To madalla, a gaida Rukayya Basha. To jama'a masu kallon mu, barkan ku da sake kasancewa tare da mu a wannan ɓangare, wato na sharhin jaridu. Ɓangare na musamman da ke cikin shirin namu na karin kumallo, wanda a yau ni Amin Dahiru zan gabatar da wannan ɓangare. Yau kuma muna tare ne da Nasiru Gwangwazo, wanda shine edita na jaridar Leadership wadda ke fita a kowace rana, wato Leadership a Yau. Wanda da shi za mu kasance a wannan ɓangare, inda kuma za mu duba manyan labarai da suka yi fice a cikin jaridun da suka fita na wannan rana. To Nasiru, barka da kasance da mu a wannan ɓangare.
To, assalamu alaikum.
Nasiru, ina ganin kusan za mu iya babban labarin da abin da ya shafi kalubalen tsaro ne, inda wato muka samu labarin cewa baya ga waɗanda aka kai garkuwa da su a cikin wannan makon, kusan a ran Lahadi ta gabatar da cewa mutum 15 da aka yi garkuwa da su, da cewa an ce an samu nasarar kuɓutar da wasu ko kuma an ce an sako wasu. Sai kuma ga yanzu jaridu sun ɗauki cewa an sake yin garkuwa da ɗalibai waɗanda ke na Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria ne, waɗanda kuma suna kan hanyar su ne tsakanin kusan Kaduna da Abuja wannan abu ya faru, kuma suna hanyar su ne ta tafiya Lagos zuwa Badagry. Sannan akwai kuma abin da ya shafi tsadar rayuwa, wanda na ga ita kanta hukumar nan da ke ƙididdiga ta ƙasa, wato NBS, ta tabbatar cewa kusan wannan karan an samu wato haihawa farashi wanda an daɗe ba a sami irin wannan ba, wanda ke farashin ya ƙaru da kusan kashi wato kashi da kusan ɗigo biyar kenan za a ce, za mu iya cewa kenan sifili point sifili da ɗigo biyar kenan, kusan rabi kenan za a ce, rabin guda.
Gaskiya.
Ta ce an daɗe rabon da a samu irin wannan haihuwar farashin a cikin ɗan tsakanin nan, da kuma irin bayanan da yake fitowa daga ɓangarori daban-daban kan yanayin yadda sha'anin harkar rayuwa ta koma yanzu, abubuwan sun yi tsada. Na ga ita kanta minista ta faɗi kusan babban abin da ya kawo wannan abu. To da farko dai bari mu fara ga shi sha'anin harkar tsaron, wani ke kusan yanzu hankalin al'ummar ƙasa duk ya fi karkata ne ganin halin da ake ciki, musamman ganin a ɗan kwanakin bayan ɗan samu sauƙi kan wannan babbar hanya wadda ke tace kusan kamar zuciyar ƙasa, hanyar nan da ta taso kusance daga Abuja zuwa Kaduna ɗin nan, yanayin da abubuwan suka koma a tsakanin nan, da kuma abubuwa da dama da suka rinka faruwa a wasu sassa na ƙasar nan, musamman a arewacin Najeriya. To bari mu je ga batun kalubalen tsaron nan, kusanci abin da ya faru na tsakanin nan, su ɗaliban na Ahmadu Bello Zaria da aka riga aka yi garkuwa da su. Ya kake kallon wannan abu, maimakon a ce an samu nasara wajen kawar da duk wasu matsalolin kalubalen tsaro akan wannan hanya, amma kuma abubuwan yanzu suna nema kamar su dawo?
Wato gaskiya wannan abu ne mai rikitarwa kuma mai kawo ruɗani. Domin a daidai lokacin da aka yi tsammanin ma za a sami wannan matsalar ta rikicewar tsaro akan wannan hanya da ake magana, kusan ba a lokacin kuma aka samu ba sai yanzu. Wato lokacin da aka fi zaton za a samu waɗannan matsalolin shine lokacin da aka ce an rusa rundunan nan ta yaƙi da fashi da makami ta SARS. Saboda ana ganin wannan rundunar an kafa ta ne musamman don yaƙi da ayyuka irin waɗannan na fashi da makami. To amma abin mamaki, sanda aka rusa tan ba a samu wannan matsalar da aka yi zaton za a samu ba. Sai a yanzu da hankali ya kwanta, ana ganin abubuwa sun fara daidaituwa, katsam kuma sai gashi yau kusan kullum sai kaji ana cewa an kama wane, an datsa wane. Yanzu ran nan akwai fitaccen jarumin fina-finan Hausa, Ibrahim Maishunku, da kansa yake ba da labarin cewa an kai musu hari akan wannan hanyar, har an kama abokin tafiyarsa ma an tafi da shi, kuma an harbi motarsu da suke ciki, wanda ga hotunanta nan akwai bullet inda aka harbe ta, shi ya sha da ƙyar. Bayan haka aka zo aka kama waɗannan ɗalibai na Polytechnic ta Nuhu Bamalli.
Wani ke shi ma dai a cikin jihar Kaduna ne.
To yanzu gashi jiya ita hukumar ABU Zaria ta hannun jarida da take buga sun fitar da sanarwa su ma cewa ɗalibansu an kama su, kuma a cikin bayanan da aka fitar har da magana cewa an kashe ɗaya daga cikinsu. Dan da aka kama sun, kamar yadda rahoton ya zo, ɗaya daga ciki ya nemi ya arci, 'yan bindiga suka harbe shi. Akwai mace guda ɗaya wacce ita kuma suka tafi suka batta da goyo. Wataƙila wannan goyon ne yasa ba su tafi da ita ba, suna ganin za ta zame musu kamar liability, sai suka batta. To kaga irin waɗannan abubuwan abubuwa ne waɗanda fa su kawai aka ji, akwai waɗanda sun faffarin. Wataƙila ajiyan da abin ya faru ba su waɗannan ɗaliban kaɗai aka Yi atakin aka kama ba, an kakkama watakila mutane da yawa. To saboda haka gaskiya abu ne wanda yake mai tsoratarwa, kuma abin fargaba ne wanda lalle ya kamata gwamnati ta tashi tsaye, da dai an sha kiranta ta tashin, amma har yanzu abin ba a ga wani tasirin abu.
To Nasir, na ga kusan wannan abin da ya faru na hanyar Kaduna zuwa Zaria ɗin nan, ko kuma Kaduna zuwa Abuja ɗin nan, abu ne wanda ke tayar da al'ummar ƙasa hankali, musamman ganin cewa babbar hanya ce da an fara munna ana ganin abubuwan kamar sun lafa, amma kuma cikin lokaci guda sai abubuwan suka lalace. Wasu da yawa na ga ko a hanyoyin sadarwa na zamani da kuma kafafen watsa labarai da yawa 'yan Najeriya suna ta bayan ba da, wato suna ta mayan maganganun su kala-kala. Wasu suna ba ita shi shugaban ƙasa shawara ne akan matakan da ya kamata a ɗauka domin a shawo kan wannan matsala. Wasu kuma har yanzu suna ganin kamar ita kanta gwamnatin ba za ta iya ba ne. Suna ganin kamar an kai wani matsayi wanda yake duk wani kila wata dabara da ya kamata gwamnatin ta gwada ta gwada, amma abubuwan da an kasa shawo kan wannan abu. Bisa naka tunanin, kana ganin cewa irin shawarar da su waɗannan Najeriya suke bayarwa a yanzu haka, wasu na ganin ai lokaci da ya kamata a rinka bin 'yan ta'addan nan zuwa inda suke a cikin daji. Wasu kuma suna magana cewa ai a daina matsayawa, a samu wata runduna ta musamman wanda a kodayaushe za ta dinga bin hanyoyin nan suna kai kawo, domin idan kusan kowane lokaci idan a ce 'yan ta'adda za su yi koda cikin minti 2 ko minti 3 ne a ce za a iya cin musu, suna ganin hakan ne ko zai taimaka wajen yaƙi da wannan annoba. Ya kake ganin wannan shawarwari suka bayar?
To kusan za ka yi ta jin shawarwari da yawa daga lokacin da waɗannan abubuwa suka rinka faruwa zuwa yanzu. Za ka iya cewa babu wata shawara da ba ba gwamnati ba. Duk shawarar da za ka tuna a ranka, ko da baka faɗe da ba, an taɓa gaya gwamnati ita. Amma wannan abun bai sa an kawo ƙarshen matsalar tsaron nan ba. To wani lokacin sai ka gama kamar an ma fara gajiya da faɗa shawarar me ya kamata a yi. Idan ka yi magana cewa a sa jami'ai su dinga sintiri a kan titin suna yin abubuwa, dama abin da 'yan SARS suka dinga yi kenan. Kullum za ka gansu a kan hanya suna sintiri. To yanzu da aka kawo SWAT, ita ma abin da za ta yi kenan. Saboda haka gaskiya abin za ka iya cewa wato ba abin da ake gani a zahiri kaɗai ya kamata a kalla ba. Wataƙila akwai abin da ya shafi matsin tattalin arziki kansa da ake ciki. Shi kansa wataƙila wannan abin da zai sassauta, to ta yiwu zai iya rage wani abu.
Wasu na ganin misali su kansu 'yan ta'addan nan, hukumar ce masu garkuwa da mutane, kusan suna ganin ita ce babbar hanya wata fi kowace sauƙi wurin samun wato maƙudan kuɗaɗe. Kuma ita kanta gwamnati har yanzu ta kasa ɗauki yin amfani da dabaru na zamani ta yadda za a dinga bi ana zuwa ana gano gungun 'yan ta'addan nan, kuma ana bin duk tsarin da za a dinga bi ana zuwa ana kamo su. Yana ɗaya daga cikin abin da ya sa kamar da wuya a shawo kan wannan matsala ɗan gajeren lokaci. Me za ka ce?
To gaskiya a shawo kan matsala a cikin ɗan gajeren lokaci watakila an riga an yi sakacin da za a iya cewa yana da wahalar yiwuwa. Domin a yanayin yadda ake tafiya ɗin, kamar gwamnati ta gaza wajen iya yin haka. Akwai wata dabara da na ga rundunar 'yan sanda ta jihar Kano ta yi kwanaki, ta fara kwanan nan. Wataƙila da gwamnati za ta ɗauki wannan shawarar, ta yiwu za ta iya amfani da ita a wata sigar ya iya yin tasiri. Misali, an kafa abin da ake cewa anti-daba, wato kamar wata runduna ce wacce za ta dinga sa idanu kan harkokin daba da ake yi. Kamar misali in ka je Bauchi za ka ji ana kaleri kaleri, in ka je irin su Gombe za ka ji ana sara suka da sauransu, irin a Bauchi da wannan. To Kano ana yin daba. To yanzu sai suka fito da wani tsari, 'yan dabar ake bi ana nemo su, ba a kamo su ba, sai a nemo su. In aka nemo su sai a zo sai a sa su a wani tsari na koya sana'a. Ita rundunar 'yan sanda ta jihar Kano ita take ɗaukan nauyin koyar da su sana'a. Sannan in sun gama, ina zaton za kuma a dinga ba su jari koya take. To kaga a rate ɗin da ake tafiya, idan ka zo ka kirawo 'yan daba misali guda 10 ka koya musu sana'a, don lalace sai ka samu guda uku ko biyar waɗanda za su iya ɗorewa a wannan sana'ar, za su iya canja tunani. Tunda ba wai kawai a koya maka sana'a ba ne, a yayin da ake wannan training ɗin za a dinga ƙoƙarin sa musu wani tunani na daban. To kaga Ta yi inda za a fara bin irin remote areas ɗin nan, wato irin ƙauyen ƙayau ɗin nan da ake samun kamar mutanen da ake cewa suna yin irin wannan abin, a dinga nemo su ana zuwa haccan ana koyar da su wasu sana'o'i ko wasu dabaru na hanyoyin samun kuɗi. Ta yi zai rage wani abu.
To amma yanzu halin da ake ciki, kusan al'ummar ƙasa kusan da yawa suna ganin kamar matsalar ta gwamnati ce, kamar gwamnati har yanzu wannan bata ɗauki matakan da za a shawo kan wannan matsala ba, musamman da wasu ke ta faman kiraye-kirayen cewa tunda an gwada su shugabannin hukumar tsaron nan an ga iya abin da za su iya, amma abubuwan sun gagara. Lokaci yayi da ya kamata a ce a canza zubi, wato a kawo wasu su ma a ga cewa wani irin dabaru za su zo da su, ƙila da a ce an samu sauƙin abin nan. Me kake ganin abin?
To maganar shugabannin tsaro an sha faɗarsa, an sha nanata shi. Shi yasa na ce maka wato an shiga wani yanayi fa yanzu a ƙasar nan wanda yawancin abin da za ka faɗa ma an sha faɗarsa, an sha faɗarsa, ba wai sau ɗaya ba. In ka ce a canja shugabannin tsaron nan, an faɗa ya fi sau dubu. Ta gwamnati tana da dalilinta da yasa ita tana ganin ba za ta canja ba. Saboda haka gara ita tunanin wasu abubuwan ma, tunda an faɗa kuma maimaita ne a kuma ca ku cire, kuma ba cirewa za a yi ba.
To a daidai wannan lokacin
Wato abubuwan akwai kamar kunnen ƙashi ita kanta gwamnati da take yi akan abubuwa. Yanzu sanda aka yi rikita-rikitar wannan abun na EndSARS, in ban da Allah ya sa masu sharhi da masu lura da al'amuran yau da kullum sun hankalta ba su kalli ɗabi'ar gwamnatin ba, da ɓatacciyar da za a yi a ƙasar nan tana da yawa. Yanda aka fito aka dinga sukar ci gaba da zanga-zangar, aka yi condemning ɗinta, wannan abu shi ya taimaka ba gwamnati ba. Amma ana ta gaya kafin abin ya faru, an yi ta gaya gwamnati ta tashi tsaye, ta taka tsantsan, in wata dama ta zo za a iya amfani da ita a cin mata. Kuma abin da ya so ya faru kenan. Ana ta maganar tsanani ya yi yawa, harkar tsaro, abubuwa, gwamnati ta tashi tsaye, ta tashi tsaye, ta ki. Kawai sai ga wannan abun na EndSARS ya zo, sai wasu suka so su amfani da wannan dama, su amfani da matsin da al'umma ƙasa suke ciki, su yi abin da bai kamata ba kuma. Wanda in banda Allah ya sa sauran jama'a sun gane cewa ƙasar dole a sata a gaba, ko da gwamnati ta yi kuskure, dole a so ƙasar, dole a kiyaye ta. Ai da Allah ne san me zai faru a ƙasar.
To akwai tsari da wasu gwamnatoci suka fara yi wajen haɗa wato 'yan sa kai, kusan zai ta wani ɓangare akan ce wato 'yan banga kenan, da kuma su kansu jami'an tsaro ta za su dinga aiki tare. Wanda yake da yawa ana ganin cewa su 'yan sa kai ɗin tunda kusan da yawanci suna tare da al'umma ne, suna tare kuma da mutanen da suke wannan yankuna, kusan sun san kowa, 'yan ta'addan ma tana iya da sun san su, kamar zai fi taimaka wajen a rinka zakulo 'yan ta'addan da kuma bin inda za a je a sami 'yan ta'addan nan domin a ga cewa an ga bayan su. Kana ganin za a ɗauki a matsayin wata hikima ce ko kuwa yake ganin abun?
Eh to ai dama kamar yadda ake faɗa, a ya zamana cewa jami'an tsaro su suke farautan masu laifi a inda su irin waɗannan masu laifin suna tura su, suna fushin ɗinsu, suna jin tsoro, ya fi da a ce sai sun zo sun aikata laifi a je a cin musu ko a kamo su ko a yi musu wani abin nan. Ai a ce jami'an tsaro su ne suke fushin, su ne suke kai hare-haren, su suke neman su, ya fi zai fi aiki, za a fi samun abin da ake so fiye da a ce sai sun zo sun yi. Kullum ana ba da labarin an sace wani an kwato su. Gara a ce an je an kama 'yan ta'adda abu kaza kawai, ba wai tare da sun je sun wannan ba. To amma za a yi ne ba a sani ba.
Nasiru, bari mu je ga labari na gaba wanda ya shafi haihawar farashi ne, wanda ita kanta hukumar kula da ƙididdiga ta ƙasa NBS tun cewa kusan haihawar farashin da aka samu har ya kai ga wato 5% kenan za a ce, wanda yake kuma ta ce an daɗe rabon da a samu irin wannan a kusan 'yan watannin nan da suka shuɗe. Me wannan yake nuna ga sha'anin harkar tsadar rayuwa da aka tsinci kai kenan?
To dama ka san akwai ɗan canje-canje da aka samu wanda an yi hasashen hakan za ta iya faruwa. Misali kamar ƙara kuɗin wutar lantarki da aka tabbatar, wannan kasan zai iya jawo tashin farashi ko ba a gaya ma ba. A bayan an yi wannan kuma lokaci guda sai aka zo aka ce an samu ƙarin kuɗin man fetur a ƙasa. Shi ma zai iya jawo tsadar farashi a cikin ƙasa.
Saboda haka abubuwa ne waɗanda za ka iya cewa ga dalilai nan. Minista dai, ministar kuɗi ta fito ta ce a kamar tsadar ababen hawa, tsadar sufuri shine ya jawo tashin farashin kayayyaki, shi ya jawo tsadar rayuwa a wannan ɗan tsakanin. To ai ba zai rasa alaƙa da maganan man fetur da sauran abubuwa irin waɗannan ba, tunda an san cewa man fetur ya yi tsada, sannan kuma an ɗan samu barazana in ka kula a cikin watan, daga ƙarshen watan da ya gabata zuwa farkon wannan watan, na cewa kamar za a samu ƙarancin man fetur, har wasu gidajen mai sun fara tsorata, an fara ɗan yin layin gidajen mai musamman a irin nan Abuja. To amma kaga irin waɗannan abubuwan za ka iya gane cewa za su iya jawo tsadar sufuri ɗin, tunda gaba ɗaya sufurin ƙasar nan an dogara ne da abin da ya shafi man fetur. Na haka ba zai zama abin mamaki ba, kuma waɗannan abubuwa in ba taka tsantsan aka yi ba za su ci gaba da ƙaruwa ne. Tunda a kwanan nan ɗin ma ya yaushe ma aka yi ƙarin farashin man fetur a makon jiya ne. To an san me zai faru gobe.
To a yanzu tunda kusan wannan yanayi da aka riga aka shiga, kana ganin akwai wani irin gudunmawa da gwamnati za ta iya bayarwa domin a ga cewa an yi abin da zai sauƙaƙa halin da 'yan ƙasa suka yi ga ciki koko?
Ni gaskiya ina wani tunani kamar ya kamata a ce gwamnati ta canja wata dabara da a je a yi ta rabon tallafi da ake ta za a bayar tallafin na ana kashe biliyoyin kuɗi, ana ce an ware biliyan kaza, an ware biliyan kaza na rabon tallafi, mutane suna kukan cewa su ba su gani ba ko ba su samu ba, kuma yawancin waɗanda suke can ƙasa a ƙauyuka da masu ƙananan sana'o'i ba ma sa iya samun tallafin in ka auna da yawansu. Don ka je ka ba kashi 5%, ai za ka ce kamar ba a bayar ba ne. To maimakon haka, me zai hana a ɗebi wannan kuɗin a zuba shi a abin da ya shafi tallafin mai na tsawon shekara ɗaya, sai a wayarwa da mutane kai cewa ba za mu ba ku tallafi ba, amma za mu rage, za mu ba da wato tallafin man fetur na tsawon shekara ɗaya, kowa ya je ya amfani da wannan rahusar da za a samu ya gina sana'arsa, ya gina kansa, nan da lokaci kaza za a cire wannan tallafin. Ana yin haka ko a Ingila kwanan nan, sai kwanan nan aka cire tallafin abinci da ake bawa ɗalibai. Kaga da an sa zuwa wani lokaci, daga baya aka zo aka ce an ƙara wata 6, sai a watan nan da ya wuce sannan aka zo aka ce an cire shi. To wataƙila inda tunda an shiga wani hali za a iya yin amfani da wannan, duk da an san cewa tallafin mai ba abu ba ne wanda zai ɗore, amma za a iya maimakon a dinga ɗiban kuɗin ana raba mutane, a rage tsadar rayuwar yan ta tsawon shekara ɗaya misali.
Mai kusan abu ne wanda ke ya shafi rayuwar duk 'yan al'ummar ta kowane ɓangare.
Yawwa. Kowa sai ya ja jikinsa, kowa sai ya amfana. Shine ni dai ina ga wannan kamar zai fi taimaka.
To Allah ya tabbatar. To jama'a masu kallon mu, duka duka iya abubuwan da za mu iya kawo muku kenan a cikin sharhin jaridun na wannan rana. A madadin shi bakon namu wato Nasiru Gwangwazo, wanda gaya muku cewa edita ne na jaridar Leadership a Yau wadda ke fita a kowace rana. To Nasiru, muna godiya da wannan lokaci da aka bamu.
To assalamu alaikum.
To yanzu kuma bari mu je ga ɓangare na gaba, wato ɓangaren Idon Mikiya kashi na biyu, inda ɓangaren ne za mu haɗa ku da kun 'yan jarida don su kawo muku muhimman al'amuran da ya shafi al'umma da ma ƙasa baki ɗaya. Da haka ne ke kasance tare da Umar Faruk Musa a Idon Mikiya kashi na biyu.
To duka duka iya abubuwan da za mu iya kawo muku kenan a cikin shirin karin kumallon na wannan rana. A madadin dukkanin abokan aiki waɗanda suka tallafa domin ganin shirin ya zo muku, ni Aminu Dashiru da na shirya na gabatar nake cewa sai ku kasance tare da mu a gobe war haka idan Allah ya kai mu, don ku ƙara ganin mu ɗauke da wani sabon shirin na karin kumallo. Sannan kuma kada ku shafa, da misalin ƙarfe 8 za ku kasance tare da shirin namu na Barka da Safiya, inda a nan ma zan kasance tare da ku a ɓangaren nan na tattauna da fashin baki. Da haka nake kasance tare da mu da misalin ƙarfe 8 idan Allah ya kai mu.